Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda a yau ma zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana liking, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar Cryptopolitan, inda suka kawo labarin cewa wato Department of Justice na ƙasar America sun buƙaci wato kotu da ta soke belin da ta bayar a kan CEO na wannan exchange ta FTX mai suna Sam Bankman, sakamakon zarginsa da ake da cin hanci da rashawa da kuma wato tsorata waɗanda suka ba da shaida a kotu a kan wato shari'ar, wadda kusan dai wannan case na Sam Bankman kusan dai shi ma dai an ɗau lokaci ana ta yi tun da exchange ɗin ta karye. Kusan ake ta wato daga wancan case ɗin sai wancan, daga an rufe wancan sai wancan ya ƙara ɓallowa, sakamakon kusan wannan exchange ɗin ta FTX kusan an yi asarar maƙudan kuɗaɗe ba kaɗan ba sakamakon crashing ɗin da exchange ɗin ta yi. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato GitHub sun buƙaci wato European Union su sake duba wato wannan dai dokoki da za a fara aiki, da zai fara aiki, da suka saka a kan AI, wato a kan wannan fasahar ta artificial intelligence, wadda suka bayyana cewa su dai sake duba lamarin, wadda suna ganin waɗannan sabbin tsare-tsare da dokoki kusan za su kawo ci baya ga shi wannan fasahar ta wato AI, wato artificial intelligence. Sai kuma nan inda Cryptopolitan ɗin suka daɗa kawo mana labarin cewa wato fa yanayin da ake adoption na Bitcoins fa yana ƙara ƙaruwa, wadda yanzu kusan akwai non-zero wallet addresses kusan wadda suka kai wato wani adadi wadda ba su taɓa kaiwa ba, wadda ga nan inda Glassnode Alert suka kawo a shafinsu, wato kusan adadin non-zero wallet addresses yanzu ya kai wato mutum wato miliyan 47,857,000, wadda kusan wannan lalle ba ƙaramin adadi ba ne, wadda kusan a iya wannan shekarar, wadda a farkon wannan shekarar an fara da kusan wato akwai addresses ɗin ƙwaya wato miliyan 44 ne, wadda yanzu an samu kusan ƙarin miliyan 3, wadda kusan dai investors suna ta dawowa kasuwan a wannan shekara. Kusan tun rugujewar wannan exchange ɗin ta FTX kusan ba a dawo kasuwar kamar na wannan lokacin ba, wadda duka bai rasa nasaba da filing da BlackRock suka yi da kuma nasarar da ɗan Ripple suka samu, duk da investors kusan yanzu da ɗan kasuwar ta ɗan tsaya kusan sun ɗan zazzara kuɗinsu, amma kuma duk da haka wato har yanzu ana holding na Bitcoin sun yadda ya kamata. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato yanayin daily active addresses na BNB Chain kusan ya ƙaru da 25%, inda kusan wato ya kai 1.4 million a second quarter na wato 2023 nan da muka wuce. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato wannan coins na Worldcoin sun saki wani wato security audit report guda biyu, inda suka yi ikirarin cewa kusan wato an magance matsaltsalu na security wadda kusan suka kai ƙwaya 24, wadda wannan yake nuna cewa maganan dai da wannan wani founder ya yi a kai na cewa coins akwai ƙarancin security, hakan dai ta tabbata, illa yanzu kusan sun magance wani daga ciki sosai sosai, wadda kusan matsalar security 24 ba ƙaramin wato matsala ba ce a yanayi na hacking ɗin nan da ake ciki, wadda amma sun yi nasara sun magance. Haka ake so ya zamanto developer jajirtacce ne, yana tsayawa tsayin daka, wadda kusan muke cewa wannan aikin da wato kafin a yi launching na coins ɗin ma ya kamata a yi sa, amma tun da an yi yanzu duka dai babu matsalan. Sai kuma nan inda suka bayyana a shafinsu inda wadda wato security audit ɗin da suka musu aiki wato kamfanonuwa guda biyu ne, akwai Nethermind, akwai kuma Light Authority, wadda kusan Light Authority ba ƙananan wato ma'aikata ba ne a kan abin da ya shafi Wato blockchain security, wadda lalle akwai yiwuwar wato an samu daidaito na wato matsaltsalin da ake tunanin za su faru ɗin. Sai kuma nan inda Cointelegraph ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wato duk da yanayin bear market da ake ciki, wato kusan har yanzu dai hackers fa wato suna ta baza hajarsu, suna mamaye wato decentralized finance ecosystem, wadda kusan har yanzu dai, wadda a wannan satin ma da ya gabata, tun da yanzu muna weekend, kusan wato duk da wato yau muna Monday, duk da wato yanayin wato a satin da ya gabata kusan sai da hackers kusan suka yi ta dira a decentralized kusan guda uku, suka saci maƙudan miliyoyin daloli, wadda kusan dai ya kamata a duba wannan lamarin. Kullum muna faɗa, ya kamata a magance wannan matsala ɗin. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato babbar kotu ta ƙasar India wato ta nuna wato babbar kotu ta India kusan ta nuna rashin jin daɗinta, ko kuma ta fito dai ta nuna rashin jin daɗinta ga gwamnatin tarayyar ƙasar, inda kusan ta fito ta nuna cewa kusan wato delay da aka samu na fito da wato tsare-tsare da dokoki na crypto kusan an yi delay, wadda kusan an jima ana ta ƙoƙari, wadda suka bayyana cewa kusan har yanzu ma babu wata hukuma da aka yi ta ta tarayya don bincike akan abin da ya shafi dokoki da tsara harkar cryptocurrency, wadda suna ganin wannan ɗin ci baya ne, kuma zai kawo musu cikas a wajen yanke hukunci idan an kawo ƙaran abin da ya shafi harkar cryptocurrency, tunda babu wata doka a zayyane, sai dai illa alƙali kusan ya duba lamarin da kansa ya kuma nemo masana ɗin, wadda suna ganin wannan ɗin akwai wahala, ya kamata a yi gaggawa a fito musu da wato dokoki da tsare-tsare a wato daga ita gwamnatin tarayyar, a miƙa wa kotu su duba. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato weekly top 5 crypto da ya kamata mu kalla a wannan satin, akwai Litecoins, akwai Maker, akwai Tomo, akwai Doge, akwai kuma Shiba Inu, musamman ma Litecoin, sakamakon kusan halving nashi a cikin wannan satin zai faru, ya kamata a sanya ido a kansa. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato wani ƙwararre analyst ya bayyana cewa wato motsawan farashin Ripple kusan zai iya zama ma necessity, wato zai iya zama ma kusan wato tilas ne, kusan kamar ma za a iya cewa dole ne sai Ripple farashin shi ya motsa sakamakon yanayin demand, yanayin yadda mutane suke kwakwasan coins ɗin, wadda hakan kusan yana ganin zai iya zama ma dole ne sai farashin Ripple in ya motsa, duk da dai kusan coins ba a mai haka. Wani lokacin coins a ta narka mai kuɗi ya maƙale a waje ɗaya, kamar yadda kusan ba zan manta ba lokacin da aka yi merging na Ethereum, kusan lokacin Ethereum ya ɗan zuba farashinsa, duk da bai zuba sosai ba, amma ya zuba, kusan Buterin Vitalik ya ce kusan da ya san haka harkan crypto yake, kusan da ya bar harkar cryptocurrency ya kama wani harkan, sakamakon a lokacin kusan wato Ethereum ya ba su wahala, suka yi ta narka kuɗi yana zuƙewa kuma bai ba da wani abu a farashin ba, wadda kusan dai wannan demand ɗin ba zai zama kuma ya ce kusan dole ba. Wato kusan coins shu'umi ne, ba a ce mai ga abin da zai yi, wato dai illa dai kawai ya yi hasashen shi a wuce wajen. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa wato miliyoyin Shiba Inu fa an ƙona su a wannan satin sakamakon wata babbar rana da ta gabato, wadda ba ta wuce dai wannan ranar ta launching na Shibarium da kullum muke ta faɗa, wadda ga nan inda Shibabon suka kawo a shafinsu na X, wato wadda aka fi sani da shafin Twitter, inda kusan a last 70, wato a last 7 days kusan an yi burning na wato ƙwaya miliyan 268, yadda kusan a kowane rana ga nan yanayin abubuwan da aka ƙona, wadda babu ranar da aka yi burning irin wato ranar 24 ga watan bakwai ɗin, kusan shine ranar da aka yi burning na adadi mai yawa, wadda kusan a transaction 107 aka yi wannan burning ɗin. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin updates. Na gode, a huta lafiya.
Allah ya ba mu sa'a, sai an ji mu a cikin wani shirin.